Alhamdulillah, mai tambaya na farko ta ce, assalamu alaikum malam. Malam, ya ake itikafi a musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fata Allah ya sa albarka a cikin wannan karatu da muke na wannan azumi Ramadana. Allah kuma ya sa muna da rabon ganin daren Lailatul Qadari. A mai tambaya ta yi tambaya, za mu amsa tambayoyi kamar guda uku. Mai tambayan farko ta ce, yaya ake itikafi? Itikafi, ana yin itikafi goman ƙarshe ne na Ramadana. A itikafi goman ƙarshe na Ramadana, mutum zai iya yin itikafi kwana 3, zai iya yin kwana 5, zai iya yin kwana 7, zai iya yin wato kwana 10 duka. Amma abin da ake so mutum ya yi kwana 10 duka. To idan mutum bai da wato zarafi, waɗansu malamai suna ganin itikafi ma mutum in ya shiga kawai ya keɓe kansa a cikin masallaci, ya karanta Alkur'ani, ya kama istighfari da haila da tahmida, wato in yana yin ya nitsu, ya mai da al'amarin shi ga Allah, to wannan shine abin da ake kira itikafi. Ba a so mutum yana itikafi wato yana Twitter, yana ainihin Instagram, kuma yana hira da ko 'yan mata ko matarsa, ko kuma ya ta hira wato birkete haka, wato hira wanda za a yi na batsa. Amma don mutum ya yi wani magana kawai ko ma iyalinsa, ko kuma ya tambaya kuna lafiya, ko kuma ga kuɗi kaza ku ɗauka kaza, ko za a turo kuɗi kaza, ko menene babu a gida ga kaza, to wannan babu laifi. Ina fata an gane. To keɓe wanda mutum zai yi ya zauna a masallaci na kwana 10 nan wato itikafi ne. Kuma idan mutum wato zai yi itikafi har in zai yi kwana 10 ko zai yi mako guda, to ana so ya yi a masallaci wacce ake sallan juma'a, domin juma'a wajibi ne, kada sallan juma'a ya wuce mishi. Ina fata an gane. Amma idan na kwana 3 ne, to kowane irin masallaci zai iya yin itikafi a ciki. Ina fata an gane. Kuma makwabta da mutane akan yi dafa abinci a kai, masu taliya, masu indomi, masu makaroni, masu white rice, shinkafa, jollof rice, duk ana kaiwa, tuwo miyan kuka da abin nan masara, tuwon masara, duka wannan ana iya kaiwa a masallatai manya-manya kamar irin su Central Mosque da irin dai manya-manyan masallatai wanda ake taruwa ake itikafi a ciki. To wannan shine itikafi. Kuma Ramadanan nan goman ƙarshe kada ku yi wasa, ko baka shiga itikafi ba, kai ki mai da al'amarinki zuwa ga Allah, ki kyautata ma mai gidanki, ki yi abin da mai gida har zai yadda da ke sa miki albarka. Sannan kuma ki koma ki ci gaba da neman yardan Allah, yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ki kadaita shi, kuma laifuffukan da kika yi ki nemi Allah ya yafe miki, Allah ya yafe mana. To wannan a taƙaice ita ce itikafi. Zan ƙara yin maganansa wata rana, amma wannan dai kafin mu gama Ramadana zan yi wannan tambayin da aka yi. Wannan shine itikafi.
Ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka ɗaukaka malam. Tambaya ta shine, mijina ne malam baya sallah. Idan na yi masa magana game da sallah sai cin mutunci. Na fi shi, okay. Sannan kuma bai damu da tarbiyyar yaranmu ba, yara ba. Sannan kuma ɗayar matarsa ba ta sallah. Shin malam zan ci gaba da zaman auren ko yaya?
Za ta ci gaba da zaman auren, ba ruwanta. Wannan hukuncin tsakanin shi da Ubangiji ne. Kun gane? Wannan sallah tsakanin bawa ne da Ubangijinsa. Ina fata an gane. Kuma idan mutum baya sallah, za a kama ɗan adam idan kiyama ya tsaya. Ƙur'ani ya gaya mana ko arama za a tambaye shi ma salakakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ما سلككم في سقر؟
Me yasa ne aka shigar da ke wutar sakara, ko kuma me yasa aka shigar da kai wutar sakara?
قالوا لم
Musallin. Sai ɗan wuta wanda aka tara group ɗin dandazon wanda ba sa sallah, a ce me yasa kuka shiga wuta? Ga kuma an gan ku kuma masu imani ne, amma kuma kuka shiga wuta. Sai su ce qalu lam naku minal musallin, ba ma yin sallah a gidan duniya, ana ganin mu dai mu musulmai ne amma ba ma yin sallah, kuma mu sunan mu musulmai ne amma ba ma yin sallah, shi yasa aka shigar da mu.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة.
To wannan aya yana magana ne ma mutanen da suke sallah amma suna bitariki wato suna barin sallan, ba sa yin ta a cikin lokacinta. Wannan ayan da ya ja na biyu, wancan dai wanda ba sa yin sallah ne masu sunan musulmai amma ba sa sallah. To wannan aya kuma na biyu da ya ja yanzu a suratul Maryam, Allah yana cewa wato masu kin yin masu sallah amma suna jumping.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة.
Allah ya ce ana halitta bayan wasu halitta, duba sahabbai, akwai sahabin da zaka samu ya kai shekara 20 bai taba missing din sallar jam'i ba. Ana Allahu akbar bai taba missing din sallah ba. Akwai sahabin da zaka samu in yana da rai, in dai yana da rai, har tun manzon Allah da yake bin manzon Allah sallah har manzon Allah ya koma ga Allah bai daina missing, bai missing din sallah ba. To kaga ana ta kan yi, aka zo za ana samun mutane, akwai mutanen da za a zo a same su, wani zaka gan shi in yana ba da tarihi sai ya ce maka shi ya yi shekara 30 bai taba missing din jam'i ba. Sai ka rasa wannan wani irin bawan Allah ne haka, kai daga ganin shi ka san bawan Allah ne a jam'i missing sallah. Yanzu a cikin kunnan, ba wai ina tu'annati ba ne, a cikin kunnan wa za ta ɗaga hannu in ba haila ba, in ba haila ba, ba ta taba an kira sallah ba ta bari ba, ana kiran sallah za ta yi sallah, ta kai wata 5 in ba haila ba. Kaga akwai bayin Allah, Allah ya muku albarka. Wannan ɗabi'a ne mai kyau, koyar ma 'ya'yanku. Kun gane ko? Allah ya miki albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ba mu iko mu ma mu yi abin da kuke yi. To lalle ko shakka babu, idan mutum magidanci ne, idan mijinki baya sallah, ba da lallashi ake lallashinsa, ba da ƙarfi da faɗa da masifa ba. In aka yi da faɗa da masifa to zai sake ki, kuma za ku iya samun wato saɓani wanda zai kai wato har ga cin mutunci. To amma abin da ake rarrashin shi zaki, abin da za a yi a addinin musulunci, idan akwai good time tsakaninku da shi, kina mishi biyayya, ya kin yadda da wato ya yadda da ke, to in lokacin sallah yayi kawai sai ki taba shi, sai ki ce mai gida zo ka ja mu sallah, zo ka ja mu sallah a gida. A gida tun daga yara, kowa yara sun yi alwala, mai gida maza maza ki sa yara kowa ya alwala, kawai sai zo su zauna su yi sahu. In sun yi sahu sai ki ce ga yanda ake zaunawa, sai ki shimfiɗa ma baban darduma, kina shimfiɗa sai ka ce to baba mai gida yaranka duk sun zauna suna jiran ka, zo ka ja mu sallah. Ai kaga baba, ai mai gida, ai kaga inda ka ja mun nan. To yana jan ku sallan nan sai ki ce ka yara sun zo suna ta jin daɗi, suna cewa babansu wallahi sun ji daɗi. To gobe da kanshi zaka ji ya ce yaya kun yi alwala ne? Shi ma sai ya bubbuɗa kawai, shi ma wani babban limami ne a gidansa. Haka ake rarrashi. Amma ba wai zaki zo ki ce wai ke yayi abun nan ba, ba a haka. Ina fata an gane.
Na'am.
Ke zaki sa yaran kowa ta yi alwala, kowa ne yayi alwala, sai ki zo ki shirya shimfiɗa musu tabarma ko abun darduma, sai ki ce to ku yi sahu ku zauna, kowa ya yi raka'a biyu, ga yadda ake yi. Kuma ki dinga kallon sallan yaran. Tarbiyyar ba shi kan mahaifin shi kadai ba, har da ke mahaifiyar kin fi yawan yi. Ina fata an gane. Kuma da zaran kina haila sai ki gaya ma yaran, ki ce musu to mu ya'ya matan, sai ki ce mu akwai lokacin da in kika ga ba ma sallah, to akwai wani abun da Allah ya halicci mata da su, amma ku za ku zo amma ba yanzu ba, sai kun kai shekara sha kaza sha kaza za ku yi wannan. Don haka shi in an gama to kuma sai a ci gaba da sallah. Shi yasa kuka ga ban yi sallah ba, don kar ku zo ƴaƴa su dinga gani su ga maman su bata sallah su ce kila halinta ne bata sallah. Ina fata an gane. To in kika musu wannan bayani shikenan za su dinga ankarewa. Kuma ma ai a secondary school ana karantar da abun nan menene ne ana karantarwa ai a makaranta ko a primary secondary school ai suna karantarwa, ko baka ba ne? Akwai abun nan gashi nan ko jami'a akwai sex education, ba duk suna karantarwa ba. Wannan abun sananne ma'aruf sananniya ne, ba magana ce ta batsa ko wani abu ba. Suna karantarwa wa na a jami'a. Saboda haka yaran suna kallon ku kar Sun san komai. To amma ku koyar musu a gida. Annabi sallallahu ya ce idan akwai zaman lafiya da iyali, kuna alheri, akwai zaman lafiya da kai da iyalinka, to idan tana kwance bata tashi ba lokacin sallah, kana iya ɗibo ruwa sai ka ɗan yayyafa mata ruwa, ka ɗan yayyafa mata ruwan sanyi, ka ɗan yayyafa mata. Kaga kuna akwai wasan soyayya, akwai ƙauna, kaga ba za ta yi fushi ba. Haka kai ma idan akwai yarjejeniya, kun kwanta lafiya kalau, akwai soyayya, don kin ɗan yayyafa mishi ruwa sai to daga nan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kaga ba wani bacin rai a ciki. Amma wannan sai in akwai yarjejeniya tsakaninki da ke da mai gida. In babu, kina yayyafa mishi ruwa zai tattalla miki mari. Kuna fata nan abubuwa.
Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum malam. Yaro ne yake neman aure kuma mahaifiyarsa ba ta son auren, kuma wallahi yaron yana son auren yarinyar sosai, tana da hankali. Malam, ya zai yi?
A'a, a dokan Islama ko ka auri ko yaro ya auri mata, iyaye suna da iko su ce masa ya sake ta, saboda ana so a nuna muku ƙarfin iyaye. Iyaye suna da ƙarfi akan 'ya'yansu. Kun gane? Mutane suna buga hujja. Bari in buga muku misalai ko in wuce. Misalin farko, suka ce Annabi Ibrahim ya gaya ma matan, ya ce in mijinki ya zo ki gaya masa ya canja wannan ƙyauren, ya canja wannan ƙofa. Ba mun karanta tarihin ba kwanan nan? Da ya zo ya canja ko bai canja ba? Ba ya sake ta ba, ya sake auren Bajurhama ba haka ba? Ehe, to Abdullahi dan Umar, a Saidina Abubakar ya ɗansa, Saidina Abubakar ɗansa sai ya aure wata mace, har da sunanta ina a cikin tarihin da nake na su Saidina Abubakar, na faɗa sunanta, na faɗa kuma nasabarta, duka na faɗa. Ita wannan kuma na faɗa mijin da ta sake ta aura ma ita wannan. To wannan sai kyakkyawa ce. To sai Sayyidina Abubakar sai ya zama wato yana zuwa latti, baya zuwa sallah. Ɗan shi ɗin, ɗan Sayyidina Abubakar ɗin baya zuwa masallaci immediately da wuri, wato yana zuwa sallan amma yana yin latti. Sai Sayyidina Abubakar ya ce akan wannan matan kake yin lattin sallah tun da ka aure ta, to a sake ta. Yasa aka sake ta. Sayyidina Abubakar, ni na karanta tarihin ne, ina fata an gane. Dan Sayyidina Abubakar. To addinin Musulunci uba zai iya ce idan ya ga wani gyara ko wani abu, wannan tana so ta tambada ɗanta, ko tana so ta ɓata ɗan, ko tana so ta kai shi wani society da ba ɗabi'arsa ba, to shari'ar Musulunci an yadda in za ku musu, ku yi musu nasiya. In sun karɓa shi kenan, in ba su karɓa ba kaga abun ba zai yi ba, ko kuma yar wato matan ɗan tana ma iyayen tsiwa, ɗan yi hanyoyin da za a yi a daidaita abun, wato bata daidaita ba, suna da hurumi su ce a sake ta. Ina fata an gane. Amma su kuma su ji tsoron Allah, in ba laifi suka yi ba to laifi ne a zo a ce a sake ta. Amma idan sun yi laifi, in matan ne suka yi laifi, to wannan ana da hurumi. Amma in ba su yi laifi ba, su iyaye su ji tsoron Allah, kar su yi tunanin cewa abin da suka yi ma mahaifinsa, kila wannan da aka aura kila tana so za ta yi ma ɗansu ne. Kasa waɗansu iyayen kila sun yi ma mahaifin ba daidai ba, tun sun mulke mahaifin ɗansu. To in ɗansu ya yi aure sai su ce ba su yarda da wannan yarinyar ba, suna ganin ila za ta zo ta mulke ɗansu, tunda su daman ita daman ta mulke mahaifinsa. Kun gane? To amma su ji tsoron Allah, duk abin da za su faɗa su faɗa wanda yake magana ta adalci. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kace wai menene?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Saboda me?
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Ba ni muji.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allah ya ce lalle waɗanda suka zo wato da ainihin ƙirƙiran ƙarya daga ciki, wato suka zo da wato ifkin ƙirƙiran ƙarya daga cikinku, wato usbatun waɗansu jama'a ne.
La tahsabuhu sharran lakum.
A'a, suna tsammani sharri ne. A'a, la tahsabukum sharrun lakum, ba sharri ba ne a gare ku.
Bal huwa khairun lakum.
A'a, alkhairi ne a gare ku.
Likulli imri'in minhum maqtasaba min al-ithm.
Cikin su wanda suka aikata irin wannan aiki na sabo, in ji Allah.
Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim.
Wanda ya zama wato daga cikinsu, wato wanda ya fi aikin sabo ya juya baya, wato shine Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Allah ya ce to yana da azaba, azaba mai girma, in ji Allah.
لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
Me isa lokacin da Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya ce Nana Aisha ta yi zina, da ku sauran muminan da kuka ji waɗannan guda hudun, da Mista da Hassan bin Sabit da ‘yar uwan Zainab ɗin nan, me isa lokacin da kuka ji wannan, me isa ba ku ce wannan da kanku ku faɗi magana ta alkhairi a gidan annabta ba?
وقالوا هذا إفك مبين.
Ku ce wannan ai kirkiran ƙarya ne kawai, wato bayyananne.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Ko mu dinga fassarawa da kyau ne ku dinga ganewa. To na ɗauka kuna so mu sake ne. To bari mu je, bari mu koma ayan farko. Abin da ya faru kamar yadda kuka ji, an ce malamai suka ce daga wannan aya har aya 10 an saukar ne akan Nana Aisha. An ce Nana Aisha lokacin da aka raɗe-raɗe maganganu ya watsu a cikin gari, aka watsa maganganu na gulma a cikin gari, to wannan abun ya dame ta. Ita wallahi ba ta ma sani ba. An ce ta can sai daga baya ne sai ta zo ta ji labarin. Ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga daga ƙofa yake leƙawa, madadin da yana shiga ɗakin ta ya zauna, sai daga ƙofa sai ce kin tashi lafiya, kina lafiya, yaya kaza lafiya, haƙƙi dai ya gaishe ta sai ya wuce. Abun ya dame ta. To an ce sun fita da wata mahaifiyar wata, sun fita ta raka ta, saboda haka suna dawa sai ta ce a'a kai wannan Allah ya ɗebe mai makaryaci, Allah ya ɗebe mai makaryaci, Allah ya ɗebe masa albarka. Sai na Aisha lokacin da za ta ji magana farko kenan sai ta ce a tir, wanda ya yaƙin Badar ki ce Allah ya kwashe mishi albarka, ai duk abin da ya yi Allah ya yafe masa. Sai ta ce to ai daga bakinsa ko na ji an ce kin yi zina a lokacin da kuke dawa daga yaƙin, wato inda kuka je Bani Mustalik, ba na gaya muku wajen ba. To da kuke dawa Mista lokacin da ya ɗauko ki akan wato raƙuma kuka dawo gida, to kun yi zina da shi. Haka aka faɗa. Eh, hankalinta ya tashi sai kuka, damuwa ya dame ta. To ta tashi ta ce to tunda ta ga gidan ya mata kunci, sai ta tashi sai ta ce bari ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bani izini zan je gida. Ta je gida, da ta je gida sayyidina Abubakar ya tambaye ta, ta ce wallahi ban san komai akan wannan abun ba, in na faɗa na yi wannan abun na ƙara kunyatar da kaina ne da kuma al'umma, idan kuma na ce ban faɗa ba ina so na wanke kaina ne daga wannan zargi da ake mini, amma Allah ya sani ban yi wannan abun ba, Allah ya sani ban yi wannan abun ba. Ta faɗa ka sai ta fashe da kuka sai amai. Nana Aisha wato an ce ta daɗe tana cikin baƙin ciki, wasu sun ce ta kai kwana 30 tana baƙin ciki saboda wannan ƙazafi da aka yi. Kuma shi ƙazafi daman in an yi shi mutane sun ganga sai su yi shiru kaɗan ne, sai na Allah ne zai ƙoƙari tabbayyace miki kaza ne ake faɗa a kanki. Saboda haka Nana Aisha hankalinta ya tashi ya dame ta. An sake tambayanta, da aka tambaye ta yaya zaki ce a gami da wannan, tace ni dai zan yi haƙuri kawai irin na Annabi Yaquba. Sai ta karanta wannan aya. Menene Annabi Yaquba da aka ce masa ƴaƴansa sai ya ce
qalu ya abana,
sai suka ce ya abana, ya babanmu,
dhahabna nastabiqu,
lalle mun tafi wato muna koyon iyo ko harbi,
wa tarakna Yusuf inda متاعنا فأكله الذئب.
Wato sai muka bar Yusuf inda kayanmu yake, wato sai kyarkeci ta zo ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Baba, ko mun gaya maka wannan maganan, ko da gaskiya muka gaya maka, ba yadda za ka yi da wannan maganan ba.
قال بل سولت لكم أنفسكم
Amra. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. A'a, kun faɗi abin da kuke so a cikin zuciyarku ne kuka riya, saboda haka ni abin da zan yi yanzu,
فصبر جميل.
zan yi haƙuri, haƙuri kawai mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah shi ya san wato halin da ɗan adam yake ciki, Allah ya san abin da kuke siffantawa gami da waɗannan, ko an kashe shi, ko kura ta cinye shi, ko kun je kun mishi wani abu daban, amma dai wannan ba haka, walaisa ba haka ba ne gaskiyan al'amarin. To Nana Aisha sai ta ce ita za ta yi haƙuri irin na Annabi Yaquba. To shine bayan an samu kwana 30, malamai suka ce sai Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril sai ya zo da waɗannan ayoyi, ayan farko da muka buɗe karatu da shi. Da ya zo da wannan ayan, aka Nana shi ta ce, ita ta faɗi hadisin, ta ce sai na ga ma'aikin Allah yana gumi, yana gumi ta goshinsa, sai na gane cewa wahayi ne. Na ce to madalla, Allah ya sa yau ne Allah zai wanke ni. Saboda haka sai gumi yana fita. Can bayan da manzon Allah Jibril ya gama mishi wahayi, sai manzon Allah sallam sai ya karanta wannan ayoyi guda 10, wannan ayan farko da an ya karanta, sai ya karanta a kunnen Nana Aisha, ya karanta a kunnen Sayyidina Abubakar, ya karanta a kunnen mahaifiyarta, ma'ana ya karanta musu duka suka ji. Da ya karanta musu suka ji, shikenan sai mahaifiyar ta ce sai ki je ki rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya wanke ki. Ta ce a ai Allah ne ya wanke ni, dan haka ni ba zan je rungume shi ba. Irin wato jan ajin mata ina wato yaya zan je in rungume shi, wannan bari ta ja aji ita ma, tunda ai yanzu wai Allah ne ya wanke shi ba ita ba. Kun gane ko? Saboda ba Allah ne ya wanke ta ba shi ba, dan haka ai yanzu tunda Allah wato sai tana dan jan aji hakan nan, sai ta yi hakan nan. To shine Allah yake ba da labari yanzu, ga labari yadda yake, sai ya ɗauko.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Allah ya ce waɗanda lallai waɗanda suka zo da wato ƙirƙiran ƙarya waɗanku.
لا تحسبوه شرا لكم.
Manzon Allah da Nana Aisha da Sayyidina Abubakar da mahaifiyar Nana Aisha, la tasabu sharrun lakum, kada ku yi tsammani wannan sharrin wato sharri ne a gare ku.
بل هو خير لكم.
A'a, alkhairi ne a gare ku kawai.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Ai waɗannan kowane jama'a daga cikin waɗannan da suka aikata wannan maganganu na wato ƙazafi na Nana Aisha suka yada cewa ta yi zina, wato suna da zunubi, in ji Allah.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Waɗanda wato wanda ya kasance daga ciki kuma shi kuma babban su wato shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi kam wato shi kam ba zai tuba ba, shi kan zai mutu da munafurci, shi kam wato shi kam yana da azaba, azaba mai girma. Amma an ce da Mista da Hassan bin Sabit da yar uwar Zainab bintu Jasi, to waɗannan uku sukan sun istighfari, sun tuba, kuma Allah ya karɓi tubansu, kuma Allah ya yafe musu tun daga duniya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa duk mutumin Mista ɗin ya yi fita yaƙin Badar, duk wanda ya fita yaƙin Badar ko me yayi Allah ya ce na yafe masa. Shi yasa wani wato wani cikin sahabbai wato da ya tashi ya rubuta sirri, ya ce ga su manzon Allah za su zo Makka, da ya rubuta Hatib bin Abi Balta, Balta sunan shi, da ya rubuta wasiƙa sai ya bama wata wato wata balarabiya, ya ce ki ɓoye wannan wasiƙan, sai ta ɓoye wasiƙan a kanta, a gashin kanta ta ɓoye, sai ya ce ki kai ma mutanen Makka Ƙureshawa don nima na samu gindin zama a wurinsu, ki kai musu ki ce ga ma'aiki zai zo wurin. To har ta kusa ta haura wani kori, ta kusa ta zo Makka, Saboda haka sai mala'ika Jibril sai ya zo ya gaya ma ma'aiki, ga Balta ya rubuta wasiƙa, amma an ba ma matan, matan ta ɓoye wasiƙan, wasiƙan ma ta ɓoye shi ta kai ma mutanen Makka Ƙuraishawa. Amma a tambaye ta, tana hanya ta riga. Cikin wanda aka tayar an tada mutane guda uku, an ce ciki har da Sayidina Ali. Sayidina Ali da takwabinsa aka bi ta, ana binta aka je aka same ta, aka ce mata Sayidina Ali ya ce ina wasiƙan da aka ce kina tafiye da shi? Ta ce ni subhanallah, wani wasiƙa, me zai kai ni a riƙe wasiƙa? Ina wasiƙa a jikina, me zai kai ni na riƙe wasiƙa? Ni ba riƙe wasiƙa ba. Sayyidina Ali ya ce sai mu miki tsaraici yanzu na, sai ya zare takobi, ta tabbatar Sayyidina Ali zai iya fille ta. Saboda haka kawai shine sai ta ɗaga gashinta, irin babban kasan gashi ne irin na Larabawa, sai ta ɗaga saman gashinta ta ƙeya, da ta ɗaga kawai haka sai ta ciro wasiƙan sai ta bashi. Sai Sayyidina Ali ya kaɗa doki sai ya dawo, aka kawo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya buɗe wasiƙan ya ce Balta, ga Baltan na zaune, me isa ka yi wannan abun? Sai ya ce wallahi ina neman gindin zama ne, wallahi ban yi wannan abun saboda munafurci ba. Sabai suka ce shi munafiki ne, ya zama munafiki. Manzon Allah ya ce kada ka ƙara yi, aka yafe masa saboda ya fita yaƙin Badar. Wato akwai munafurcin da ba a addinin musulunci ba a so, waɗannan su sun buga Badar ne, shi yasa duk abin da suka yi an yafe musu. Ina fata an gane. Amma munafurci a addinin musulunci babu kyau, kuna ganewa ko? To shi wannan Abdullahi bin Ubayy bin Salul shi bai tuba ba, da munafurcin ya mutu. Kuma an ce duk wani munafiki a duniya to wannan shine mai gidansu, Abdullahi bin Ubayyu. Allah ya saba ma daga cikin munafurci, Allah ya saka da ya zama shugabanmu.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, wato maganganunsa wato zai baka sha'awa fil hayati dunya, a rayuwarsa na duniya.
ويشهد الله على ما في قلبه.
Amma zuciyarsa wato bai shaida alheri ba, zuciyarsa ba alheri ba, bakinsa ne alheri amma zuciyarsa ba kyau.
وهو ألد الخصام.
Kuma za ka same shi mai yawan wato mai yawan barna ne, mai yawan sako ne, mai yawan husuma ne ga dokokin Allah.
وإذا تولى سعى في الأرض.
Wato idan ya juya baya wajen wato wajen addini da ya bar mu cikin mutane, ga abin da yake yi.
ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Sai ya zama mai barna kuma ya zama mai kashe dabbobi, sai ya zama kuma wato mai cunna wuta a gonakin mutane.
والله لا يحب الفساد.
Allah baya son mutane masu barna, in ji Allah.
وإذا قيل له اتق الله.
In aka ce da shi ya ji tsoron Allah,
أخذته العزة بالإثم.
sai ya girman kai, wato yana mai wato alfahari.
فحسبه جهنم.
Allah ya ce irin waɗannan wato abincin jahannama ne.
ولبئس المهاد.
Allah ya ce tir da wurin zama, wurin zama ya yi muni, in ji Allah.
بشر المنافقين.
Allah ya ce kama munafikai albishir.
بأن لهم عذابا أليما.
Suna da wani irin azaba, azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
إن المنافقين في درك الأسفل من
Minan nar.
ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, Allah ya ce lalle munafikai maza ko mata, fi daskil asfala minan nari, wato su ne ake foundation na wuta. In an yi foundation, duk wani wanda bai yarda da Allah ba, mai bautan gumaka, duk suna saman munafiki. Munafurci ba kyau, saboda munafiki yana da wahala ka gane shi, saboda shi ma yana cewa yana yin sallah, saboda shi ma yana cewa yana yin karatu, saboda shi ma yana shigowa cikin mutane. Ba ka iya gane munafiki sai Allah ne yake ganewa. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, la ta'lamuhum nanu a'lamu.
لا تعلمهم نحن نعلمهم.
Allah ya ce a cikin birnin Madina akwai munafikai, a gefen birnin Madina na akwai munafikai, amma la ta'lamuhum, baka san su ba, nanu a'lamuhum, mu muka sani su, inji Allah. Sai Allah maɗaukaki wata rana ana zaune a masallaci, ana zaune a cikin masallaci, rannan Allah yana so ya fallasa munafikai, sai mala'ika Jibrilu ya zo. Da mala'ika Jibrilu ya zo sai ya nuna ma manzon Allah, sai ya zo bayan munafiki, sai ya nuna, sai zo bayan munafiki, sai ya yi haka ma manzon Allah. Manzon Allah yana kallon sahabbai suna zaune kamar inda muke zaunen nan, sai ya nuna kan munafiki, sai ya haka.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wace wannan munafiki ne. Manzon Allah ya gane. Sai mala'ika Jibril ya ce wannan munafiki ne. Shi manzon Allah yana gani amma ba sa gani mutane, yana nunawa. Kun gane ko? Akwai wani ana kiran shi abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da suka ga yayi magana da manzon Allah kusa da kunne, manzon Allah yayi magana da shi, sai sahabbai su zo su ce, dan Allah wane, ka ji tsoro, ina gama ka da Allah, in ina daga cikin munafikai an nuna ni, don Allah ka gaya mini domin in tuba in daina munafurci. Ban sani ba, kila lokacin da manzon Allah yake ake nuna masa munafikai, kila ko an nuna ni, amma manzon Allah bai fallasa ba don kada mutane su gani su dinga wani abu. Amma in dai ina cikin munafikai, ka ce ina cikin munafikai, zan tuba. Kun gane ko? Saboda haka a lalle munafurci babu kyau.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Allah yana gaya masa a suratul Tauba ne ko? Allah ya ce wa min hawlahu, wato waɗanda suke gefenka, wato akwai munafikai in ji Allah.
ومن أهل المدينة.
A cikin birnin Madina ma, wato garin da kake headquarter din ma, federal wato city din ma, Madinan ma, manzon Allah akwai munafikai.
مردوا على النفاق.
Allah ya ce sun ƙware wajen iya munafurci, maradu ala nifaq, sun ƙware. Akwai mutumin da ya ƙware, ta ƙware wajen munafurci.
لا تعلمهم.
Amma baka san su ba, ba ka san su ba.
نحن نعلمهم.
Allah ya ce mu ne muka san su.
سنعذبهم مرتين.
Allah ya ce za mu musu azaba wato za mu musu azaba wato nau'i ɗaya.
ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Summa yuraddu ila, sai Allah ce sai mu mai da su kuma idan sun mutu sun koma gare mu ranar lahira, sai mu sake narka musu, wato sai mu sake musu azaba da suka yi ɗin nan. Munafurci ba kyau. Shi munafiki kuma kowa sai kaga mai yin munafurcin ma wai baya so kuma a ce mishi munafiki, kuma shi zai yi aiki na munafurcin kuma baya so a ce shi munafiki. In ana magana, kika ce mini munafika, kika ce mini munafika, ko kace mini munafiki, kace mini munafiki. To in mutum yayi harka na munafurci dole ya tabbata shi munafiki. Amma dai munafurci babu kyau. Na daga cikin alamomi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce symptoms ko alama wacce in mutum yana yin munafurci zai dinga ɗaukan alkawari baya cikawa. Ko da kai ba munafiki ba ne, kar ka zama kana ɗaukan alkawari ba za ka cika ba. In an ce alkawari, kika ce ƙawarki ne ta ce za ki zo gidana, sai ki ce eh, sai to ke baki tsaya kin tambaye mai gidanki ba, tunda ai ba kina kuma in kina gidanku akwai iyayenki, ya kamata ki nemi izini daga permission daga wajen iyayenki. Sai ki ce wai eh zan zo. Ita kuma sai ta ce kin mini alƙawari, ta ce na miki alƙawari. To in kika karya wannan, kina daga alaman munafuka ne. Amma lokacin da ta ce za ki zo, sai ki ce a'a, in na tambayi mai gidana ya bani izini zan zo insha Allahu. Haka kuma in kina gidan iyayenki ne, sai ki ce in na tambayi iyayena in sun bani izini zan zo insha Allahu. Malamai suka ce in baka zo ba, ba za a saka daga list ɗin munafikai ba. Ina fata an gane. Dan haka be careful, ma'ana ku kiyaye wannan harka na cewa mutum ke zama munafiki. Ina fata an gane.
يوم يقول المنافقون والمنافقات.
Allah ya ce ranar da munafikai maza da munafikai mata
للذين آمنوا.
wato za su ce ma waɗanda suka yi imani,
انظرنا نقتبس من نوركم.
Wato sai mumine sai su ce musu unzur, ku gani, na naƙata bismi nurikum ko, wato ku ɗan ɗosana mana hasken kunnan mana muminai, saboda akwai haske gaba da baya sun hau kan siraɗi wato
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم.
Ranar da zaka ga haske gaban mumini, bayan mumini, gefe da dama mumini zaka gan shi wato akan siraɗi na jahannama.
وبأيمانهم.
Haka nan damansa ma akwai haske.
بشراكم اليوم جنات تجري.
Sai Allah ya ce albishirinku yau wannan aljanna ta zama wato ta same ku.
من تحتها الأنهار.
Ƙarƙashin aljannan da za ku samu muminai akwai ƙoramai.
خالدين فيها.
In kun shiga wannan aljanna bayan wannan haske in kuka haye sai aljanna khalidina fiha.
Za ku samu aljannan nan har abada abidina.
ذلك هو الفوز العظيم.
Mutum ya zo gidan duniya ya samu aljanna.
ويقول المنافقون
Ranan da munafukai za su ce
والمنافقات
da munafukai mata da waɗanda suka yi imani
الذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Nurikum. Allah sarki, me za su gaya musu?
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا
Nura.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Wa zahiruhu Azab.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرركم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Walakinnakum fatantum wa garrat wa garrakum billahi Garur.
فاليوم لا يؤاخذكم فدية فاليوم لا يؤاخذكم.
Ya ishe ni haka, dakata. Wannan faifayin munafiki, kun ga in kuka samu Suratul Hadidi ne, in kuka samu Suratul Hadidi, na san ɗalibai ne kun wuce fassarar ma, to shi yasa ba sai na tsaya na ƙarasa fassarawa ba, sai dai kila wanda suke bibiyan mu a karatu kila su bi mu bashi mu fassara musu. To a taƙaice dai, waɗannan munafikan da Abdullahi bin Ubayy bin Salul, tim ɗin da ya shirya, su sun musulunta, ma'ana wato su sun istingifari kuma su sun tuba kuma Allah ya yafe musu, amma shi Abdullahi bin Ubayy bin Salul bai tuba ba. Idan an kama mace tana munafirci, abinda za ta yi, kata ce za ta yi girman kai, abinda za ta yi, ta ce to na yi kuskure, ba zan ƙara ba, in Allah ya yarda bakina na sa mishi kwado, ta sa ma bakinta kwado. Kuma abinda darasin da sura yake karantar mana, bari ku ji abinda darasin da sura yake karantar mana. Ka ci gaba da labarin mu ji.
لولا إذ سمعتموه
Allah ya ce mai isa lokacin da aka dinga baza labari a cikin gari aka ce
ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا.
mai isa lokacin da aka dinga wawwatsa waɗannan labari a cikin gari, mai isa ba ku je ku mutane wannan ku ce da kanku ku faɗi, ku yi tunani ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi, ku yi tunani wato ga ainihin muminai, ku zata musu alkhairi, amma kuma sai ku ɗauki labari kuna kuma kuna watsawa.
فقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce yin haka nan wato wa qalu hadha ifkun mubin, kuna cewa wannan, Allah ya ce wannan kirkiran ƙarya ne wato bayyananne. A dokan musulunci laifi ne, a dokan musulunci ku ɗauki labari ba ku sani ba. A dokan musulunci in kika ga mace yar uwanki kika ce karuwa, sai kin kawo shaidu guda huɗu. Ko ki ce karuwa ce, ko ki ce abun nan yar shegiya ce, ko ki ce ɗan shege ne, ko ki ce wannan duka ƙazafi ne. Ina fata an gane. In ta faɗa haka sai ka kawo shaidu. Idan baka kawo shaidu ba za a maka bulala kamar yadda muka faɗa karatun baya. Ina fata an gane, sai an maka haddi. To ku yi hatara da wannan, sai ka kawo mutum huɗu ba shaidu. In aka zo aka ce kika ce a wance karuwa ne, eh to karuwa ne, to tun da karuwa ne kin taba ganin, yanzu za ki kawo shaidu, waye shaidan ki? Kika ce a'a ni wallahi ina gani aka yi zina da ita. To kin gani, to ina guda uku? Sai an samu mutum uku fa, na huɗu ya zama huɗu fa kafin nan. Allah yana so ya kare mutuncin dan adam ne, ya kare martaban yar adam, ya kare. Amma mutane sun saba haka kawai sai kaga mutum ya kirkiri ƙarya, a'a wance mazinaciya ce, wance a'a yan lesbian ne, wannan a'a ɗan ludu ne, a'a wannan. Ku daina, sai kun kawo shaidu. Ludu an tambaye kun taba gani yayi ludu, ina shaidunku? Babu. Kun taba ganin ta yi lesbian, ina shaidunku? Babu. Kuma duk laifin da a dokar musulunci mace idan aka sadu da ita kafin ta yi aure, to za ta yi istibra'i. Za ta yi me? Istibra'i. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta yi istibra'i, wato shine jini ɗaya wanda zai nuna mahaifanta bai ɗauki cikin wanda ta sadu da ita nan ba, domin za ta yi aure.
Sai dai malamai sun ce idan mata ta yadda aka sadu da ita za ta yi aure, aka sadu da ita, to baya deleting, wato maniyin ba zai goge ba har sai ya kai wata 3. To shi yasa laifi ne mace ta kusa za ta yi aure kuma ta je tana rarraba kanta ma tana ban kwana masamarinta. Kusa akwai matan da suke, akwai mata, ina gaya muku wannan, akwai matan da su suna ganin cewa wai budurwa ba a mata zunubi, ba a rubuta mata zunubi har sai in ta aure ne ake rubuta mata. Haka suke ɗaukawa. Babu. Daga lokacin da aka ce awwalu, daga lokacin da aka rubuta alƙalamin ƙudura, wato kika fara mafalki ko kika fara haila ko kika fara mafalki, ko Imamu na Malik ya ce wato ko Allah Maɗaukakin sarki ya sa dai alaman balaga, kika balaga, to daga nan an rubuta miki hukuncin yar shekara 40 daidai kuke da ita ke yar shekara 12, 13, 14, 15, 17. Daga inda kin fara wato al'ada shikenan alƙalamin wato ya fara hawa a kanki. Kun gane ko? To laifi ne babba. Saboda haka a daina irin waɗannan. Belle a ce matan aure ma ta fita kuma ta je tana wato tana tsiya. Allah ya kare mu. To shine Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam istibra'i da aka tambaye shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ana iya auren karuwa amma sai in ta tuba. Zaki iya auren mazinaci amma sai in ya tuba. In ya tuba ya ce ba zai ƙara yi ba, shikenan sai ki aure shi. Kai ma za ka iya auren karuwa amma in ta tuba ta ce ba za ta ƙara yi ba, sai ka aure ta. Wannan idan aka yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai a ce a barrantar da mahaifa, ta je ta yi jini, wato jini ɗaya, mahaifan babu wani abun da ya shiga a cikin mahaifanta, babu, wata ɗaya yayi, shine istibra'i. Waɗansu suna cewa istibra'i wata 3 ne, a'a, istibra'i wata ɗaya ne, jini ɗaya ne kawai ake gani. Ina fata an gane. Saboda haka waɗansu zaka ga in an zo za a yi aure za su yi tsiya iri-iri, za su je su sallami samarin su, tsoffin samarin su, su yi bankwana da su, a yi tsiya iri-iri. Wata ma ana shirin za a rufa ta a ɗakin saurayi, za a kamo ta a zo a rufa ta. Ko ba gani? A don Allah dai babu. A wata sai ranar da za a yi auren ta sai ka ga sai ta birkice ma, sai ta ce ba ta son waɗanda za a haɗa mata aure da shi. A neme ta a rasa, a yi ta neman ta da kyar ka same ta wajen 12 dare. Wata ma dan tsabar renin wayo ma, wai saurayin ne wai zai kawo ta, zai ce to fa ni fa ga wance ta je gwaje na ta zauna ta ce mu gudu, amma ni na ce ba za mu gudu ba. Kai to bala'in Allah a kanka, kai kuma shaidani matsiyaci. Matan da za a yi auren ne shine zaka je? Ba kyau, kada ku yi haka nan. Ina fata an gane. Ya ko mata, ku ji tsoron Allah. In iyayen ku sun riga sun shirya, ko kuma iyaye kar ku haɗa 'yan mata, wato ku haɗa musu aure da wanda ba sa so. In dai yarinyar ki kika bari har ta gama secondary school, belle tana jami'a, ko kuma belle idonta ya buɗe, ki ce za ki zaɓa mata wanda za ta aura. A'a, ku ƙyale ta, ita ta kawo candidate ɗinta, ta kawo wanda za ta aura. Ina fata an gane. In ta kawo shi kenan sai kuma ta aure. Duk abin da ya biyo baya ita ne. Amma ku za ku yi ƙoƙari ku ba ta shawara. Wanne da kika kawo nan fa yana taba zogalen Jamaica. Da za ki yadda shawarar mu a canja, ce a ni shi nake so, to shikenan, tunda yana sallah yana azumi, ki ta masa addu'a Allah ya sa ya daina. Shikenan sai a yi auren. Yi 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 yi, a ɗan tattara ta, ɗan haɗa mata samiranta ko kuma ainihin dinner set ɗinta ko ɗan ainihin roses ɗinta, ɗan ainihin abun nan da ɗan show glass ɗinta da ɗan cupboard ɗinta da ɗan three star ɗinta da ɗan set ɗin kujerunta da ɗan bononta ko ɗan yanayin waɗansu garruka. Ku kuna rainawa bono, yanzu waɗansu garruka da bono suke cin kasuwa. Ko kun daina yayin gado mai rumfa, waɗansu garurukan kuma da gado mai rumfa yanzu suke. Yanzu ma an yi modernizing ɗin gado mai rumfa ma, an mai da shi sabon fitowa. Ko daman duniya wai Hausawa suna cewa rawan 'yan mata ne, a je gaba a dawo baya. Duniya an gama su ta duk, ba abin da za ka yi a duniya yanzu ka yi abu sabo. Idan kirki za ka yi, magabata sun yi aikin kirki. Idan shaidana ne za ki yi, kafin ki shaidana waɗansu sun yi, an yi shaidanan an riga an wuce, sai dai ki maimaita ki bi bayan su. Idan gayu ne kike ji za ki yi gayu, an yi gayu sun wuce, sai dai ki maimaita a ce wance kaman wance.
Idan tsaban kyau ne, za ki kai su Annabi Yusuf ne? Za ki kai? Idan Ƙaruna ne, za ki kai? Yanzu duk kuɗinka za a faɗi labarin ka a Ƙur'ani? Ƙaruna an faɗi labarin shi a Ƙur'ani, katti mutum 70, irin kuma katti na mutanen Annabi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى.
Allah ya ce lalle Ƙaruna yana daga cikin jama'an Annabi Musa.
فبغى عليهم.
Allah ya ce wato yayi ɗagawa saboda arziki da Allah ya bashi.
وآتيناه من الكنوز.
Allah ya ce mun bashi arziki, wato tattalin arziki na ma'adanai na ƙasa, wato gwalagwalai kenan.
ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة.
Saboda arzikinsa da aka je aka aje a store store da warehouse aka aje, to kiyakiyan arzikinsa, wato mutum 70, katti 70 suke ɗaukar akwatuna na ki kawai mabuɗai, ba wai arzikin ba.
لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Kaji mutane masu ƙarfi, Allah ya faɗa kattin mutane masu ƙarfi shine za su yi. Idan ya tashi zai saka gwalagwalai, zai yi kwalliya da gwalagwalai, doki ma gwalagwalai. Idan ya tafi, in ya fito yana tafiya yana alfahari, yana ƙasaita, yana ƙasaita. Kuma abokin faɗansa Annabi Musa, abokin gabansa Annabi Musa, wanda ya rasa zai ci mutunci Annabi Musa. Tsaban ya ci mutuncin Annabi Musa ma, ya ce ya samu wata karuwa, ya ce mata ke mara kunya, ya ce mata ki je ki mutsike fuskanki, ki ɗaure cikinki, ki je ki ce kawai shine ya baki ciki a cikin mutane. Annabi Musa yana wa'azi ranar Juma'a, Bani Isra'ila ana sauraron wa'azi. Aka ga Ƙaruna ya zo ya dake a gaban masallaci, ya yi kwalliya ga ainihin bodyguard da su waye duk sun kewaye shi. Ha, yana na masallaci ana ta murna, a yau Ƙaruna ya zo, saboda ai musulmi ne, dan uwan Annabi Musa ne fa. Bari in mun shiga surar zan fede muku labarin ku je, zan gaya muku nasaban shi. Ya zauna yana da ke kawai shikenan, wannan matan ta zo ta daga hannu, ina da tambaya. Aka ce menene tambayanki? Ta ce na ji kana wa'azi duk wanda ya ba ma Bani Isra'ila ciki za a kashe shi, su Bani Isra'ila haka suke yi, za a kashe shi. Ya ce ƙwarai kuwa. To yanzu kowaye ne? Annabi Musa ya ce kowaye ne mana. Sai ta ce yanzu ko kai ne ma? Sai ya ce ko ni ne. Sai ta ce to ga ciki, kai ka bani ciki.
Subhanallah.
A cikin mutane bani aba sai Karuna sai hakan nan. Daman trick ɗinsa da yake so a zubar da personality na Annabi Musa. Annabi Musa sai ya fara, sai zuciyar shi ya fara makyakkyata yana haka. Yarinyar sai ta tuna tuni Annabi Musa fa ya taɓa naushin wani fa ya tafi barzahu. Ai sai abun na ashe ƙwarya abu ta saka a cikinta, kawai jikinta ya razana, kawai tana makyarkyata, kawai sai abun ya faɗi. Sai gashi aka ga tsumma ne da menene menene. Annabi Musa ya sha wahala. Akwai ranar da kuma suka faɗa, yana cikin Bukhari, akwai ranar da suka tashi mishi sharri, wai Annabi Musa yana da baras, kuma Annabi Musa yana da marera. Haka suka mishi sharri, Annabi Musa wai yana da marera. Da aka tashi aka yi ma Annabi Musa sharri wai yana da marera, Annabi Musa sai Allah madaukakin sarki sai ya sa shi ya je wanka a bakin wata kogi. Da ya je zai yi wanka, Bani Isra'ila suna sun tuttu, ana nan ana wanka a waje, ana wanka. Sai dai a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi ne mutum ya ga tsiraicin mutum, sai dai in ma'aikaciyan asibiti ne wannan ta kama dole, kaga wannan ko ta gani wannan babu laifi, amma haramun ne kaga tsiraici. Shi yasa muke magana duk wanda yake buɗe blue film ya kalla, to fa in ba yayi ayyuka masu kyau ba wanda zai goge kallon da yayin nan, ya zama tsinanne fa. Har in kika kalli blue film, to sai dai ki yi ƙoƙari ki yi ta istighfari da hailala da sallah da karatun Alqur'ani da sadaka da meme domin a goge, domin wannan kallon da kika yi nan an riga an tsine miki kuma laifi ne. To kin yi laifi, in ba kin yi aiki mai yawa ba, wani aiki zai goge wannan tsinuwan? To shi yasa gashi nan a wayan kowa, duk masu waya Android za su iya saukar da shi a YouTube. To in wannan kika yadda kuka ga yara suna ya laɓe a kwana yana duba abu, in ya ganki ya ɓoye, ku buɗe wayan ku duba, kila blue film ne a ciki, ba kyau. Ku masa wa'azi ku ce ba kyau, kuma ku gaya mai 'ya'yanku su daina kallo, haramun ne a addinin musulunci. Ina fata an gane. To Annabi Musa suka mishi sharri, wai Annabi Musa yana da kaza. Annabi Musa ya zo tuɓe kaya yana wanka, ya yi wanka, ya gama wanka, ya je gefe can inda ba kowa, sai ya aje kayan akan dutse. Ya gama wanka yana zuwa zai ɗauki kayan shi ya saka, yana kan dutse, dutsen kawai sai ya falla da gudu. Ya falla dutsen fa, dutsen yana gudu ki. Annabi Musa yana cewa dutse ba ni kayana, dutse ba ni kayana, yana bin dutse, dutsen na gudu.
Allah yana so ya wanke shi ne. Dutsen bai tsaya ba sanda ya je dandazon Bani Isra'ila, sai kawai dutsen sai ya tsaya. Shi irin hankalin shi ya birkice ma, bai ma san an shigo da shi cikin mutane ba. Mutane suka ce wannan ba Musa ba ne? Eh to ai bai da marera kuma jikin shi lafiya kalau. Saboda Bani Isra'ila su suna kyaman kuturu, suna kyaman mai baras, mai ciwo a jiki, suna kyamansa. Saboda haka ana so in an faɗa yana da baras, to mutane za su daina matsowa kusa da shi, bellantana ya isa da saƙon Allah. Tsaban sharri. Sai Allah mana sarki ya tsaye da dutsen. Annabi Musa kawai ya ɗauki kayan yana sassakawa, can sai an kare ga mutane. Sai Annabi Musa ya ji kunya. Sai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
يا أيها الذين آمنوا.
Allah ya ce ya ga ayan nan da aka yi magana, ku ji aya, ya ku waɗanda kuka yarda Allah Allah ne.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku bani wato Qurayshawa, kada ku cutar da ni kamar yadda aka kuka Bani Isra'ila suka cutar da Annabi Musa, Allah ya wanke Annabi Musa.
وكان عند الله وجيها.
Allah sai ya wanke Annabi Musa. Annabi Musa ya tsaya, aka ga babu komai. To daga nan aka ci gaba da matsowa kusa da Annabi Musa, sai wa'azi yake yi, sai dandanzon Bani Isra'ila suna zuwa gujensa. Ba a so su Bani Isra'ila. Annabi Isa ya taba zuwa ya samu Bani Isra'ila sun ga wani kuturu suna jifan shi za su kashe shi da wato kuturu, saboda ba sa so, suna jifan sa za su kashe shi. Annabi Isa sai ya zo ya tare, ya ce a'a, yaya za ku yi ku yi hakan nan? Wannan ai zalunci ne, don Allah ya masa kuturta shi za ku yi. To a take Annabi Isa ranan, a take kawai da izinin Allah, kawai yana shafa kuturun nan, ya hana dukan kuturun nan, ya hana jifan kuturun nan. Dama za su jefe shi su karasa shi, wai kare zai shafa musu cuta, sai a je a binne shi. Shi Annabi Isa ya hana, da ya hana sai ya shafa shi, yana shafa shi kawai shikenan sai wannan kuturin ya warke. To daga nan sai aka tashi da labarin a guje, aka gaya ma Herodos, aka ce to kaga wannan Isan nan ya yi wani abu miracle, ya yi wani abu na mu'jiza. Take ana dukan wani yana so ya haɗa kan Bani Isra'ila, ya hana jifa a jefi wannan kuturu, kuma ya warkar da kuturu. Herodos sai ya sa wanted a nemi Annabi Isa. To shine yana daga cikin Annabi Isa ai in ji Nabilisi da Ibn Kasir su a ruwayan Nabilisi ne ya ruwaito wannan labarin. Sai ya ce Annabi Isa sai ya zo samu mahaifiyarsa a Baitul Muqaddisi ranar da zai tafi kenan. Sai ya zo samu mahaifiyarsa a Baitul Muqaddisi, ya shigo ta min babin shari'i, ya shigo sai ya ce ma mahaifiyar to ni zan tafi. Sai ya ce a, ta ce ina za ka tafi? Ya ce zan tafi wajen Ubangiji sama. Sai ta ce masa ya za ka tafi ka bar ni? Ya ce ai kiyama zai haɗa mu, ki yi haƙuri. Saboda haka yana fita shine waɗannan kuma suka shigo ta ɗaya ƙofar kawai shikenan suka shigo. Suna zuwa shikenan sai aka juwa wannan Yahuza kayin din shine suka kama shi suka dinga jufan shi. To fiskan sai suka ɗauka cewa lalle Annabi Isa ne. To shine Allah ya faɗa aka dinga dukan wannan Yahuza ka'in sunan shi, aka dake shi har aka kashe shi. Na Maryamu ma ta ɗauka shi ɗin ne, ɗanta ne aka kashe. To shine Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani briefly, ma salabu ma qataluhu wa ma salabuhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
Allah ya ce a'a, an jefa ma wani kama ne, wato Yahuza kayin ɗin nan, wato kaji Yahuza mai ha'inci sunan shi kenan, Yahuza kayin shine wato aka jefa mishi kama irin na Annabi Isa.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Allah ya ce ai maganganun su wato su Bani Isra'ila, wato an gaya musu wato cewa Rumawa ɗin nan wato cewa sun ce sun kashe Isa ɗan na Maryamu.
وما قتلوه وما صلبوه.
Allah ya ce a'a, ba su kashe shi ba. Allah ya ce ba su tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
Allah ya ce an jefa ma wato Yahuza kayin ɗin nan, an jefa masa kama ne irin na Annabi Isa.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
To shine Allah madaukakin sarki ɗauko labarin a can, in kun je za ku ji labarin. Kaga wato Annabi Musa Allah sai ya wanke shi saboda Bani Isra'ila ba sa son a ce mutum kuturu ne. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai yake cewa shi kuma a cikin Alqur'ani a can Annabi sallallahu alaihi ya sake faɗa a can wajen da ake cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isa.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم.
Me ya faru?
إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول.
Wa idh qala Isa ibn Maryama, ga ya musu mana lokacin da Isa ɗan nan na Maryamu, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan bawan Allah.
إني رسول الله إليكم.
Ni jakadan Ubangiji ne, manzo ne na Ubangiji.
مصدقا لما بين يدي.
Kuma ni ina gaskanta abin da yake gabanina da abin da yake bayana.
من التوراة.
Wato shine abin da yake gabana, wato shine at-Taura, littafin Annabi Musa.
مبشرا برسول.
Kuma a cikin littafi na Injil, wato akwai, zan muku albishir, akwai wani manzo wanda zai zo bayana.
يأتي من بعد اسمه أحمد.
Wanda zai zo bayana wato shine Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فلما جاءهم بالبينات.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, wato zamanin Annabi sallam ya zo ba Qurayshawa.
قالوا هذا سحر مبين.
Sai Qurayshawa suka ce manzon Allah sihiri ne yake yi, wato bayyananne. In ba sihiri yake yi ba, yaya zai zo mana da Alqur'ani? Wannan Alqur'ani sihiri ce, kuma in yana wa'azi sai kaga mutane suna zuwa, duk wanda ya shiga addininsa baya komawa baya. Sa'annan kuma idan ba sihiri yake yi ba, yaya zai zo mana da abun da ba ma jin yaren? Kai muna ganin shi boka ne. Suka zauna suka yi shawara a Darun Nadawa. An ce wanda aka ɗauko baban Khalid bin Walid, baban Khalid bin Walid, baban Khalid bin Walid, aka ce ana mishi tambaya, aka ce to ka san mai kuɗi ne shi. Sai Qurayshawa suna mishi tambaya, suka ce wai yaya kake ganin Muhammadu, kake ganin abunsa na Qur'anin nan, mai abun da yaje yana cewa manzancin da ya zo nan, abun yayi kama da bokanci, kuma muna ganin kamar sihiri ne, muna ganin kamar mahaukaci ne. Sai ce duka ba gaskiya ba ne. Bai musulunta ba. Sai ya ce duka ba gaskiya ba ne. Ya ce ni na gani na ji ƙura'anin nan bai kama da sihiri ba, kuma na gan shi yana magana bai kama da boka ba. Sai suka ce su Abu Jahil da sauran manya-manyan Qurayshawan Makka suka ce kai kawai kana goya masa baya ne. Ya ce ba goya baya nake yi ba. Sai ce ɗan dama-dama, ɗan dama-dama ku ce da shi hauka, ɗan dama-dama, amma wai sihiri ko bokanci duka wannan ƙur'anin bai kama da shi ba. Ɗan dama-dama ku ce mahaukaci, ɗan dama-dama. Suka ce goyon bayansa kake yi. Gashi kuma lokaci ya zo da yawa, za mu aje a nan insha Allah. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah ka sa mu ga daren Lailatul Qadari. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka sa mu cika da kalimatu shahada. Ya Allah zawarawa Allah ka ba su mazaje masu albarka. Ɗan mata Allah ka ba su mazaje masu albarka. Masu ciki Allah ka saukar da su lafiya. Wanda ba samu aihuwa ba Allah ka ba su wato aihuwa mai albarka. Wanda suka aihu Allah ka ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Ya Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Jihohin Najeriya Allah ka sa masa albarka. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.